Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu very short, amma yana tuna mana ba fa mun zo zama ba ne. Ya ce ina wa'incan ne kam da nake ganin suna tafiya ba sa dawowa ɗin nan ne? Me yasa? Me dalili? Me dalili? Ƙasa ta danne su, ta ɗauki ƙirjinta ta danne su, ba su dawowa. Ya ce ya bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah da ba abin da ke ɓuya mishi, ya san abin da yake sama, ya san abin da yake ƙasa, ya san abin da yake zuciyarka, ya san abin da duk kake so ka yi, ko na alheri ko na sharri, duk ya sani. Bawan Allah, baka tuna wannan? Ya ɗan uwana, idan kana son ka ji tsoron Allah, to ka dubi mutuwa. In dai kana son ka ji tsoron Allah, to ka dubi mutuwa. In kuma kana son shiriya, to ka karanta Qur'ani. In kuma kana son ka wadata, to ka yi wadatan zuci. Don duk abin da kake tsammani, duk dukiyar da Allah zai baka, idan baka da wadatan zuci, baka da kwanciyar hankali. Akwai waɗanda suke wallahi ko kashe su zaka yi, ba su san adadin yawan kuɗin su ba, kuma kuɗin suke nema, sun ma fi ka neman kuɗin, ba su huta ba. Dama Allah ya ce, ya abdi, wa in tarda bima qasamtuhu laka istaraha qalbuka wa jismuka. In dai ka yadda da abin da na baka, zuciyarka, jikinka ya huta, zuciyarka ta huta, ka kuma zama masoyina. Ya rantse kuma ya ce, wallahi na rantse da girman zati na, in ka ƙi yadda da abin da na baka, sai na sa maka son duniya, kai ta wahala a doron duniyan nan, kuma wallahi baka samu sai abin da na baka. Duk abin da kake tsammani kana da hikima da zaka samu, wallahi baka samu sai abin da na baka. Yace walau kanatil arzaqu tamshi alal hija la khalaqna izan min jahalihin al bahaimu. Inda kuɗin nan, arzikin nan da hankali ake neman shi, da kuɗi amin da ilimi ake neman shi, da dabbobi a jeji da sun halaka. Yace jaki da ya halaka saboda bai da hankali. To amma Allah ya ce narzuqu man nasha'u. Narzuqu man nasha'u, wanda muke so shi za mu arzuta shi. Kai dai wannan sana'o'in da muke yi ɗan nan sanadi ne. In Allah ya sa akwai sanadin arzikinka a ciki, ka yi. In Allah ya sa akwai abincinka a ciki, nan za ka samu abincinka hankalinka a kwance. Amma zancen ka zamo sananne mai kuɗi, wallahi sai Allah ya so. Duk hikimar da za ka yi, ka je ka yi shi. In ka yadda da abin da ya baka, ka huta. In baka yadda ba, ka yi ta wahala. Kullum ina faɗi, ina maimaitawa akan wannan mimbarin. Ban ga dalilin da mutumin da yake heading shekara 80 a duniya, wai da shi ake planning na mulki na 2030 ko 2031 ne. Ban ga dalili ba. Ban ga hikima a cikin wannan al'amarin ba. Akwai masu hikima suna cewa idan fa ka kai cewa shekara 60 ɗin nan kana injury time ne fa, to ka je 60 ɗin ka shige, ka je 70 ɗin ka shige, to yanzu menene 70, you are heading to 80. To wani time kake ka shige ma injury time ɗin to. Amma duk da haka hankalinka bai taɓa tunanin cewa you are heading to grave ba. Sai dai kawai 2031, 2031 abin da ake tunani kenan. Ya jama'a, ku bani izini in yi magana akan alƙalai. Alƙalai, Allah ya ba ku darajar da bai ba da wasu mutane ba. Alƙalai, Allah ya ce a cikin Ƙur'ani ku kuke representing ɗin shi a ƙasa. Ya Dawuda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Dawuda, Annabi Dawuda, mun ajiye ka ne ka zamo khalifan mu a doron duniya. Kai hukunci da abin da Allah ya nuna maka. A wata aya Allah yana cewa Annabi Dawuda da Annabi Sulaimanu suna shari'a na tumaki, ya ce wa kunna li hukmihim shahidin. Mu muke monitoring mulki, amin, shari'ar. Yanzu idan ka zo kana wani aiki aka ce shugaban ƙasa shi yake Supervising ɗinka, ya za ka ji? To wannan ba shugaban ƙasa yake supervising ɗinka ba. Allah da kansa ya ce, "Wa kunna li hukmihim shahidin." Muna kallo yadda suke mulki, suke shari'a ɗin. Sannan fa fahamnaha Suleiman, muka ƙara buɗe wa Annabi Suleiman, ya fahimci shari'ar yadda yake, case ɗin yadda yake, ƙoro-ƙoro. Saboda shi yake representing ɗinmu a doron duniya. Amma yau, yawanci daga cikinku, kun yadda ku saɓa wa Allah, ku kyautata wa masu gidanku. Kun yadda ku sai da duniyarku, ku sai da lahiranku, ku saya musu duniya. Kun yadda ku je kasuwa su tuɓe muku kayanku tsirara, kowa yana kallon ku. Kun yadda da wannan saboda ku daɗaɗa musu zuciya. Don duk radda kai shari'ar da ba haka take ba, wallahi duk duniya sun san ba haka take ba. Tsirara kake tafiya, gani kake ka sa riga, ba riga a jikinka. Don kowa tsirara yake kallon ka. Don me za ka bar wasu su zubar da maka da mutuncin da Allah ya baka? Yau kana representing Allah da kansa, sai ka bar wani kuma wai shi yake gaya maka ga abin da za ka yi? Idan ka je lahira, me za ka gaya wa Allah? Wallahi duk wanda ka mishi haka, gobe lahira sai ya ce shi bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, ba kuma shi ya sa ka ba. Ko ba ku ji abin da masu bautan gumaka suke jayayya da wayanda suke bauta musu ba ranar lahira? Su ce, "Allah, ga wayanda muka bauta musu." Su ce, "A'a, Allah, wallahi ƙarya suke ba, mu ba mu san su ba, ba mu suke bautawa ba." Allah ya ba ku daraja, Allah ya ba ku kima, Allah ya ba ku mutunci. Kai, hatta a shekarun aikin gwamnati shekara 35 ake yi, ku an ba ku shekara 40. Shekara 30 da, I mean, 60 ake ritaya, an ba ku shekara 70 saboda darajar da Allah ya ba ku, an ƙara muku. Me zai sa ka zub da mutuncinka? Nawa za ka samu? Shekara nawa za ka yi a duniya ɗin? Don girman Allah. Kamar shekara 20 da suka shige, wallahi akwai wani alƙalin da a nan North East, sarkin yanka na garin ya kira shi ya ce, "An kawo ƙara na wane a gabanka, amma ina da interest a ƙaran." Ya san zancen. Ya san menene ake nufi "I have interest in that case." Ina rantse muku da Allah, gudu ya bar, yayi, ya bar state ɗin, ya dawo nan ya ɓuya. Saboda ya yadda gumma ya zauna da Allah akan ya daɗaɗa wa sarki rai, ya ɓata wa Allah. Arzikinka yana hannun Allah, ba yana hannun wani ba ne. Wallahi in duk wanda ya bar wani abu dan Allah, sai Allah ya ninka mishi abin da ya bari ɗin. Duk wanda ya yi wani abu don tsoron wani, to sai Allah ya tsoratar da shi. Allah ya yi alkawarin in ka ji tsoron shi, ba abin da zai tsoratar da kai. In kuma ka ji tsoron wani, to kome, in baka ji tsoron Allah ba, to kome ma zai tsoratar da kai. Hatta shadow ɗinka, wallahi sai ya tsoratar da kai. Saboda haka ko masu mulki su riƙe gaskiya, su kare kujeransu, su mutu da mutunci, su haɗu da Allah a cikin mutunci. Ko nawa za a baka, nan za ka bar su ka tafi. Hatta rigar da na sa ɗan nan yanzu ina faɗuwa na mutu, ƙoƙari za ku yi ku cire ta, ku je ku samun wani, me ake kiran shi ne ma, oh Allah. Saboda za a ce wannan ba na komawa can ba ne, na zamanan duniya ne. Sannan a lalubi aljihuna akwai ‘yan kwabbai, duka sai an cire su. Ga inda za a je a saka, ka bar gidan samanka, ka bar duplex ɗinka, ka bar executive chairs ɗinka, ka bar komai, yanzu kabari za ka shiga. Haka yake. In ma ya yi faɗi a ce, "A'a, kai ya yi faɗi, ku rage, kai ya yi faɗi."
A nan za a saka. Duk wanda kake ganin masoyinka a ranan bai zama awa 2 bayan an gama jana'ida ya zauna da kai awa 2, babu shi. Idan ka yi aure a ranan aka kawo matar ka rasu, ba ta zuwa kabarinka ta ce bari ta yi minti 30 a kabarin saboda angonta ne. Sannan dukiyar da ka tara, kana mutuwa magada za su fara lissafi. Ahmad, maza a bincika account nawa yake da shi. Kowane account a ɗauki inventory abubuwan da yake da shi. Yanzu abubuwan da kake da su ake lissafi, ba kai ba. In akwai wani wanda yake son ka, ce Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, halatin me har abada abadi baka dawowa. Kuɗinka ba naka ba ne, matarka wani zai aura, motarka wani zai hau. Kana ji kana kallo, ko kuma kana can cikin kabari kai. Jama'a, don girman zatin Allah, duk wani wahalar da yau muke ciki shine kowa yana son sai ya tara, sai ya tara abin da ba zai iya cinyewa ba. Ban taɓa riƙe kuɗi masu yawa ba, amma ina kyautata zaton duk wanda yake da biliyan 10 bai sa su a gaba ya ce kuɗin cefane ne na shekara 5 ko na shekara 3. Akwai masu biliyan 30 a under pillow ɗinsu. Maƙwabcinsu in yana rashin lafiya ba su iya biya mishi kuɗin, I mean, kuɗin asibiti. ‘Ya'yansu in ba su je makaranta ba, bai iya taimaka musu. To bari in gaya muku dalilin da yasa ake samun irin wannan. Idan ya zamo kuɗin na haram ne, to Allah bai barin mutum ya yi aikin alheri da su. Idan kuma kuɗin na alheri ne na kasuwanci ko na aikinka, hard earned kuɗinka, to duk wani aikin alheri sai an samu ku kuke yi, ba su ba. Kaga ya mori kayan shi a nan duniya, sannan ya mori kayan a can lahira. Idan kuma a'a, ya ki taho komai ma aka samu, to sai mu ce subhanallah. Wai alharamu la yadumu wa in dama dammara. Az-zulmu la yadumu wa in dama, I mean, alharamu la yadumu wa in dama la yanfa'u. Az-zulmu la yadumu wa in dama dammara. Duk wanda shi kuma abin da yake so shine yayi amfani da judiciary, yayi amfani da other agencies, ya ci mutuncin mutane, to ka rantse da Allah sai Allah ya saka musu a nan duniya kafin a je lahira. Abu guda biyu Allah bai bari su sai ranar lahira. Biyu: saɓa wa iyaye da kuma zalunci. Duk wanda ya saɓa wa iyayen shi bai ƙarewa lafiya sai Allah ya walakantar da shi a duniya. Duk wanda yake mai zalunci bai barin duniyan nan sai Allah ya karɓa musu haƙƙinsu. Wataƙila ka ce, to ai ga suna sun gama lafiya suna zaune, wallahi baka sani ba. Wasu Allah yakan haɗe su ne ya ɗaure su a gidansu, rashin lafiya, bai mutu ba, bai rayu ba, kuma ba a jin labarin shi. Ran da duk ka ji sunan shi a gidan rediyo, to ya mutu. Akwai irin su barkatai. Lokacin da suke mulki su suke ji komai, ba wanda ya isa ya ja da su. Allah zai ja da ku. Kar ku yi zalunci. Duk abin da za ka yi, ka guje wa zalunci, kar ka yi shi. Duk rigimar da za ka yi, kar ka yadda ka tara dukiyar haram. In ka tara ta, ba ta da amfani. Ha, to me zai ce ba za ta yi amfani ɗin ba? Idan Allah yana son ya jarrabe ka, sai ya mai da ‘ya'yanka duka drugs addicts. Ba su aka tara wa kuɗin ba? To duk sun lalace. Ko kuma shi ma a sa maka rashin lafiya, Yau kana India, gobe kana Madagascar, jibi kana Cotonou, gata kana Kuwait. Babu. Alharamu la yadumu wa in dama la yanfa'u. Ga dukiyar amma baka jin daɗinta. Gata amma baka jin daɗinta. Don babu abin da yake da baƙin ciki ga mahaifi, ka wayi gari ka ga ɗanka ya haukace. Wanda kai kake ganin cewa wannan shine wakilina, wannan shi zai mun addu'a bayan na rasu. Ya jama'a, wa'azi ba wani abu ba ne banda maimaita abin da kowa ya sani. Shi yasa aka yi cewa fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kowa ya san abun, ba wai bai sani ba ne, amma a tunatar da kai, a yi jinjarin ɗinka, a tunatar da kai fa ba fa za ka zamuna ba fa. In ka so ka yi, in baka so ba, oho, akwai dai ranar ƙin dillanci. Duniya dai za a barta. Kuma wannan tafiya ɗan nan ba ta zaɓen samari ta ɗauke su ta tafi da su ta bar tsoffi, ba ta kuma zaɓen tsoffi ta bar samari, ba ta kuma zaɓen masu fatara ta ɗauke su ta tafi da su ta bar masu kuɗi, ko ta ɗauki masu kuɗi ta bar masu fatara. Duk ba ta haka. Duk wanda time ɗin shi ya zo, tafiya zai yi. Mun sha gani limam yana hutba akan mimbari ya faɗi ya mutu. Mun sha gani liman yana sallan gawa ya faɗi ya mutu. Saboda haka wa'azin da nake yi ɗin nan ba wai ina wa kaina, ina muku. Don abin da nake gaya muku ɗin nan ina jin shi a zuciya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu ka fi ƙarfin shi, Allah ka mana maganin shi. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك، لا إله إلا أنت، الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اجعل كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تكون آخر كلمتنا في الدنيا. اللهم لا تخزنا في الدنيا ولا تخزنا في اليوم الآخرة. اللهم ادخلنا جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.